Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions ma ta kuma tsunduma tsundum cikin duniyar crypto, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai. Da fatan za ku yi subscribing ga wannan YouTube channel namu, ku yi sharing, ku yi liking, kuma ku tura ma 'yan uwa saboda a ƙaru gaba ɗaya. To, da farko dai za mu fara ne da wato gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewa Ape ta ci gaba da samun wato hauhawan farashi har na tsawon wato yanzu wa mako 4 kenan, kuma hakanan HNT ma ta wato karu da kaso 14%. Ƙungiyar tsaro na ƙasar Ukraine dai ta daƙile dukkan wani taimakekeniya da aka yi ta hanyar crypto domin tallafawa sojojin Russia. Har yanzu dai muna wannan gida ta Bitcoin News, wanda ta wallafa cewa CEO dai Pavel Durov na Telegram dai ya sanar cewa a yanzu ana ƙoƙarin gina wata wato marketplace wanda zai bada dama ka siyar da wato username naka. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne sosai da kuma yunkurin da Telegram take yi ta shiga hada-hadan da ake yi na Web3. A faɗin Satya Gensler a yau dai ya bayyana cewa bai kamata a dinga sa dokoki na crypto daban da yanayin da ake sawa ga wasu wato capital market ba. Ko da yake ita crypto dai ta zo da wata salo nata na daban, amma ya kamata dai duka a sa musu duk kamar na sauran capital markets. Har yanzu dai muna jaridar nan dai ta Watcher Guru. Watcher Guru dai ta wallafa cewa Tether suna cewa ba za su wato daƙile wato adiresoshin wato Tornado Cash ba. Har yanzu suna nan suna jiran wato hukuma ta ba su wato yadda za su yi. Har yanzu dai muna gidan jarida ta Watcher Guru, wanda ta wallafa cewa Sovereign Bank dai ta yi haɗin gwiwa da Bakkt saboda ba da dama a yi hada-hadan Bitcoin da Ethereum a bankinta. Binance dai ta shiga wata zaman da aka yi da wato Senate na Philippines akan ba da shawarwari yadda za a yi hada-hadan crypto. Malaysian Kinaga Investment Bank Berhad tana yunƙurin fitar da wata application da za a yi hada-hadan crypto ga fiye da mutane 500,000 a shekara ta 2023. To, yanzu dai mun tsunduma cikin gidan jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa Ethereum Foundation dai tana ƙoƙari ta yi duk yadda za ta yi kar a samu wata matsala a wannan merger da suke so su yi tsakanin watan Agusta 24 zuwa September 8. Za su yi ƙoƙari su dudduba su ga duk wani kurakurai da ke tattare da wannan merger da suke so su yi, su ga sun daƙile su da wuri. Metaverse dai tana yunƙurin ɗaukan wata salo a yayin da wato babbar wato gwamnatin municipal ta wato Beijing tana ƙoƙarin ba da wasu dama nan da shekara 2 a gina wato babbar metaverse a duniya. Har yanzu dai muna gidan jaridan nan dai ta Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa wata kamfanin bincike mai suna Pew Research Center ta binciko cewa kaso 46 na wato matasa da suka sanya hannun jarinsu dai a crypto a United States wato suna ganin ba su samu wani riba da yanayin da suke so ba, bi ma'ana riban da suke samu ya yi kasa da abin da suke ganin za su samu a lokacin da suke wannan sanya hannun jarin. Decentraland dai ta ɗauki wata salo na baje kolin hotuna a yayin da ta baje kolin hotuna a wato metaverse nata. Har yanzu dai muna gidan jaridar nan dai ta Cointelegraph, wanda ta kara wallafa cewa dai wato North America dai ta ci gaba da sanya ba ma wato kamfanonin da suke hada-hadan crypto wato hannun yarda na wato yin wannan kamfani a ƙasar North America. Wannan dai ya ƙunshi manyan kamfanonin da suke irin wannan hada-hada irin su Binance USA, Tech HBit da ma Huobi Global da SBI Barclays Market da kuma sauransu. Da wannan za mu zo ƙarshen labarin namu na yau da wannan babban tambaya. Tambayan kuwa ita anan shine, wai shin mecece za ta faru a duniyar crypto da za ta kawo hauhawan farashin Bitcoin? Wannan muna buƙata mu ji ra'ayoyinku a cikin comment section. Da.
Fatan dai kun ji daɗin labarin namu na yau. Kar ku manta ku mana subscribe, ku yi sharing, ku yi liking. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin.